Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya. Muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Alamin ya kira Sultana ya ce, "Ni mai laifi ne a gare ki Beauty, amma dan Allah ki haƙuri. Wallahi ban san yadda aka yi na riƙo mayafinki ba. Samun kaina ne da aikata hakan, please ki haƙuri." Ya ci gaba, "Ni ya kamata na yi kunci ga duk wanda ya ƙoƙarin aikata hakan a gare ki. Dan Allah ki haƙuri. Kuma kada ki yi tunani ba na son ki. Wani abu daban nake wa. A zahirin gaskiya ke nake so, kuma soyayya za ta kai mu ga aure. Ba zan ɓata miki lokaci ba Beauty. Ki ce wani abu mana." Ya faɗa a karo na uku. Samun zuciya ta ne da gamsuwa da bayaninsa, domin ni shaida ce Allah bai taɓa yin maganar banza ba. Da wannan na amince da maganarsa, kuma na yi amanna na ce, "Na yarda da kai man." Ina jin sa da ya sake ajiyar zuciya mai sanyi, sannan muka ci gaba da faɗa ma juna kalamai masu daɗi, masu sanyaya zuciya da kuma shaƙuwa ta haƙiƙa. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Washe gari tun asuba ba mu koma bacci ba. Kasancewar jirgin safe za mu bi na ƙarfe 9 from Kano to Abuja, sai kuma from to Abuja to Yola. Ƙarfe 8 na safe muka je Aminu Kano International Airport. Jikina sanye da wata navy blue gown mai kyau, na yi rolling da black belt, na rataye jakata black color. Ɗaya hannun kuma riƙe da wayata. Cikin lokaci kaɗan muka zauna kafin a fara tafiya. Sai na WhatsApp ina chatting da Al'amin, gaba ɗaya hankalin shi ya tashi. Al'amin: "Beauty, zan yi missing ɗinki." Sultana ta ce, "I miss you more." Al'amin ya ce, "Please ki kula min da kanki, kuma kar ki manta da abin da na faɗa miki." Sultan ta ce, "Sure, ba zan manta ba, kai ma ka kula da kanka banda kallon babies." Al'amin ya ce, "Ai ke kin san ke ta daban ce. You are my one and I true love." Sultan ta ce, "Love you my." Lokacin tafiyar mu yayi. Sai mun yi magana anjima. Tana kaiwa nan ta kashe data ta rufe gaba ɗaya. Tana sakin murmushi mai ƙayatarwa. Ali da Hakim na baya suna kallon ikon Allah. Sai zuciyar Ali ta baki kiran, yana jin zafi mara misaltuwa. Kallo ɗaya Hakim ya mishi ya san yana cikin damuwa. Bai yi ƙasa a gwiwa bai ce, "Lafiyar ka?" Ke Sultana Ali ya kalla, wanda Hakim na lura da hakan, sannan ya ce, "Ina cikin damuwa. Sai dai lokaci ya ƙure. Babu yadda zan yi, Allah zai yaye min a lokacin da ban yi zato ba da tsammani. Kamar yadda na shiga cikin damuwa ba tare da na sani ba." Jinjina kai Hakim ya tare da taɓa baki. Ƙwarai ya fahimci me Aliyu ke nufi. Sai ya shirya ci gaba da sarrafa wayar shi. Seat number ɗin shi ya kalla ya ga 34 ne, ya kalli su Aliyu 36. Sai dai ya zauna sannan ya lura ba kowa a 35. Ni kuma ina can ina neman C35. Ammi ce ta ce kusa da Hakim ne, kamar ta watsa min mari haka na ji, cike da ɓacin rai da baƙin ciki na ƙarasa na zauna ba tare da ya san waye ba. Gaba ɗaya ban ji daɗi ba. Shi kuma ya kawar da kanshi gefe, ko sa ɗaya bai kalli side ɗina ba. Na ƙara tsare tamkar zan fashe tare da kallon ɗaya side ɗin nima. Muna cikin tafiya bacci ya ɗauke ni, muka landing ba tare da na sani ba. Hakim ya wuce abin shi ko kallo na bai ba, suka sauka a jirgin. Sai na tashi na farka cike da mamaki na fita. A waje na gansu sun tsaya cirko cirko suna jira na. Abin da ya faru ya bawa Ammi haushi sosai. Me Hakim zai ragu da shi dan ya tashe ni a bacci? A hankali na sako daga matattakalar jirgin, Goggo ta ce, "Kwanin da nake tsaruwa ban kai shi ƙauyenci ba. Dadin jirgi ya miki haka." Ban ce komai ba muka tafi. Sai ƙarfe 1 jirgin mu ya tashi daga Abuja zuwa Yola. A gajiye muka sauka bandakin wanda kawai a jikinsa. Dan na wayarsa kawai yake yi ba tare da ya ce komai ba. Cousin ɗin mu suka zo ɗaukar mu. Nan ma ana ta murnar ganin juna banda Hakim da ke gefe. Wani halin nashi na tsana kamar mai yana ɗago kai, idanuwan mu suka sarƙe da juna. Jira yake na fara sauke nawa, ni kuma tsayar da nawa idanun cikin nashi. A ranshi yana jin haushin gani na. Domin abin da ya faru jiya ya ƙara tsananta a cikin ransa. Yana Allah wadai da halina. A ƙofar gidanmu namiji ya riƙe min mayafi, ban damu ba da ce mishi bai. Hakan da na faɗa ne ya sa shi sallama ni gaba ɗaya, domin duk macen ƙwarai ba za ta amince da hakan ba. Sannan ba za ta yarda da zubar da mutuncinta a wannan sigar ba. Ga kuma dakiyata da rashin tsoro, wanda ya yi min tambari da rashin kunya. A ganinsa idan ina da kunya, hakan ba za ta taɓa kasancewa ba. Dan wulaƙanci a ƙofar gidanmu, Allah sa iyaka abin ya tsaya. Zuciyarsa ta faɗa mishi a daidai lokacin da ya ɗauke idon shi daga nawa, yana ƙara jin matsanancin haushi na. Aliyu ne ya fi ban mamaki domin gaba ɗaya ya fita sabgata.
Kofin da muke ya ja baya. Na gane haka ne domin lokacin da muke hanyar zuwa gidanmu na Yola, Hamma Mubarak ke direbin, sai ya Hakim a gaba. Ni da Asal da Ali ne a baya. Jifa jifa Hakim ke fira da Hamma Mubarak, banda Ali da ya faɗa gogin tunani. A hankali daidai kunne na ce, "Are you alright?" Ba tare da ya kalli inda nake ba ya ce, "Yeah, ba mu saba haka ba." Shi yasa amsar tashi ta zo min bambara kwai. Nace, "Ba gaskiya ba ne. Relationship ɗinka da kowa is normal. Idan akwai abin da na maka, ka gaya min na baka haƙuri." A daidai lokacin wayata ta yi ƙara, na buɗe jike da zaƙuwar son ganin message ɗin Al'amin. Na saki ƙayataccen murmushi. "Beauty, hope kun sauka lafiya. Allah ya huce gajiya, love you. Sai mun yi magana anjima. Rest well." Na ƙara karanta tare da lumshe idanu. Ina jin daɗin yadda Al'amin ke tsananin sona da kuma damuwa da lamurana. Sai a lokacin na kalli Ali wanda tabbas ya mun magana. Sai dai ban ji me ya faɗa ba, kasancewar gaba ɗaya hankali na na kan waya. Na ce, "Sorry, me kace?" Bai ƙara ce min komai ba har muka sauka. Ran shi ya ɓaci sosai. Wanda kana ganin fuskar shi zaka shaida. Raina hankalin da ta mishi yanzu ya fi komai ƙona mishi rai da zuciya. Ni, Nusi, Amal, Asal da kuma amarya Anti Salma ɗaki ɗaya aka ba mu, wanda ya kasance ɗakin ta na gida. Ban ji daɗi ba saboda ba zan rinƙa samu enough time da kuma sayar ba. Gashi na saba da jin voice ɗinsa a kowace rana. Da wannan tunani muka wuce salon lokacin yamma ta yi. Aka gyara mana gashi, musamman ma nawa mai tsayin gaske. Muna dawo aka yi mana lalle mai kyau, maroon color da black kaɗan. A ran kitso ne aka sha daga da ni domin bani so. Na fi so na yi kalwa guda 10 saboda yadda tsifa ke bani wahala. Bani da yadda zan yi haka Ummu ta nace dole aka yi min two step. Kitson yayi kyau sosai. Jelarsa ta sauka a bayana. Yaran jikin kwana ɗaya aka mana muka fito muna sheƙi da ƙyalli. Misalta kyan da ne ba zai fisaltu ba. Karfe 10 na dare muka gama komai. Sai a lokacin na saka kayan bacci gaba ɗaya. Gajiyar ta saukan mar har na kwanta zan yi bacci sai kuma na kasa. Na fita zuwa bayan kicin na tsaya ina kiran namba a Amir wanda ya min missing call sun fi 20. Ya ce, "Beauty, kin daga mana hankali gaba ɗaya. Baya cikin nutsuwa ta, ina kika shiga ne?" Na saki murmushin jin daɗi na ce, "Kitso da lalle muka, kuma kaga biki muke, ba zai yi na daga wayar ba. Yanzu ma fitowa ne waje na yi kiran ka." "Na fahimta, amma da kin turo min ko da message ne at least, hakan zai sa hankali na ya kwanta." Ce, "Afwan mai, ba zan sake ba insha Allah." Da haka muka ci gaba da firar soyayya wanda ke dankare a zukatanmu. Washe gari shine rana farko ta biki wanda za a fara da kamu. Sosai amarya Salma ta kyau cikin red saki, mu kuma muka saka dark blue. Gown aka yi min wacce ta kama ni sosai, ta fitar da komai na jikina. Haka nake son kowane kaya su kama ni. Aka yi min make up, faɗar kyan da ne abu ne da ba zai misalci ba. Domin na girgita zukatan mutane gaba ɗaya, ni ce na zama center of attraction. Kallo ɗaya yaya Hakim ya min ya kawar da kanshi daga gare ni. Yana ganin tsatsar rashin kunyata ba tare da kowa ya min magana ba. Ina yawo da fiat gown ko mayafi babu, kuma a rasa wanda zai min magana. A ƙofar gida muka gansu ba tare da mun kula su ba, muka yi shigewar mu. Wani daga cikin abokan ango ya ce, "Masha Allah, Allah ya yi halitta a wurin nan. Kaga jikin yarinyar can da fuskar ta ma, gaskiya sai na gwada sa'ata, domin akwai abubuwan morewa a tare da ita." Ɗayan ya ce, "Gaskiya shape ɗinta ya zanu. Jikinta ma abin so ne ga kowane ɗa namiji. Yadda take tafiya ma abin ɗaukar hankali ne. Ta wanda ya same ta a matsayin mata ya more rayuwar duniya." Wannan magana ce ta bakanta ma yaya Hakim rai sosai. Ya tamkar ya jawo ni baya, ya rasa da dukan bala'i a gaban kowa a gidan biki. Dukan ba zai cire dukan rawar kan da nake damuna ba. Aliyu ne ya kasa haƙuri, ya zama fuskar wanda ya fara magana naushi yana faɗin, "An iska matsiyata, har kun isa ku rinka fusalta jikin ƙanwar mu a gaban mu?" Tun haka ya sa su zarar idanu waje suka bar wurin da sauri tamkar ƙasa za ta buɗe su shige. Hakim ya kalli Aliyu na wuce ce, "Calm down Aliyu, kuma ni ban ga abin ɗaga hankali akan wannan yarinya ba." Cikin mararrace Ali ya ce, "Ina son Sultana yaya Hakim, ina ƙaunarta a kowane yanayi, ina da muradin kasancewa tare da ita na har abada. Ita ce macen da na fara jin ina so a cikin rayuwata gaba ɗaya. She my first love, yaya Hakim, kuma bana jin zan iya daina santa. Santa ya mun kamun mai tsanani. Duk duniya kai kaɗai ka san da haka." Shiru Hakim ya cike da mamakin wannan lamari, saboda shi san baya son mace mara kamun kai da tarbiyya. Duk da ya san a gida ɗaya suka tashi kuma cikin tarbiyya ɗaya, amma Sultana ta fita zakka a cikin su. Shi kanshi shaida ne, rashin kunyar tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa ya tsaninta. Sai da ya cije leɓensa na ƙasa sannan ya ce, "Na san so a lokuta mabambanta makaho ne, yana ɗauke ganin mutum har ma da jinsa. Amma so makaho na da matsala da kuma hatsarin gaske, ka ɗora ta akan mizani. Haka kake son uwar 'ya'yanka ta kasance, Haka mace ta gari take, haka mace mai kamun kai da tarbiyya take. Da mamaki Ali ke kallon Hakim ya ce, baka fahimta ba ne, amma ba haka Sultana take ba. Hakim ya ce, ko kuma kai ne baka fahimta ba. Maryam cousin ɗina ce kamar yadda kake cousin ɗina, amma a zahirin gaskiya ba ta da tarbiyya. Rinsa idanu Ali yana jin zafin kalaman Hakim. Shi kam ko a jikinsa ya ci gaba da cewa bar zancen ta ma saboda ba shi da amfani. Kuma ban da lokacin banza da zan magantu da maganarsa. Kowa ya nagari kansa. Yana gama faɗin haka ya koma gefe, ya fuska yana danna waya. Yayin da Aliyu ke daskare a wajen yana jin zuciyarsa da ruhinsa na suya. Ya tabbatar sirrin son Sultan da ya faɗa ma Hakim tamkar ya haka kansa ya binne ne. Ta haka ya share batun ya shiga gida. Kira sosai aka saki, ai kuwa kamar an zuga ni. Na fara rawa mai cike da burgewa, sai leƙi ake mun. Mutane da ban san su ba, ban taɓa ganin su ba. Haka aka gama kamu wanda ya kyau sosai, sai tsantsar gajiya. Washe gari aka dina wacce ta tara manyan mutane daga wurare daban-daban. Material maroon color ne ankon. Period gown aka yi wacce ta kama jikina sosai. Na sha make up na gani na faɗa. Sai da kowa fita sannan na fito domin motar mu ce ta ƙarshe. A fara na tarar da ya Hakim zaune, kan shi jingine da kujera. Idanun shi a limshe. Angel face ne a jikin shi, hakan ya tabbatar min ba zuwa zai ba. Har na kai bakin ƙofa na ya ce zo nan. Da ɗan mamaki na kalle shi, sai dai har yanzu idon shi a rufe suke. Na shiga falon na zauna a ƙasa ina jiran abin da zai faɗa. Na fara wasa da ƴan yatsuna domin zaman ya fara gundura ta. Kallon shi na ƙara yi a karo na biyu, har yanzu idanuwan su a rufe suke. Na ƙara cewa yaya gani. Bai ce komai ba sai ma gyara kwanciyarsa da ya ɗora ƙafa shi ɗaya kan center table. Haushi ne ya kama ni sosai sanda na fitar motar ƙarshe daga gidan. Da sauri na miƙe ina faɗin, yayi za su tafi fa. Koma ki zauna. Ya faɗa cike da faɗa sai dai da sanyi magana. Har lokutan idanuwan shi a lamshe suke. Zama ne ina jin tamkar na kurma ihu saboda ɓacin rai. Shi kam ko a jikinsa yake zaune. Waya ta ce ta yi ƙara ne saurin kashewa ina kallon gefen yaya Hakim. Ƙara kira aka yi na ƙara kashewa. Sau uku hakan na faruwa ya ce ban wayar. Dan zarar idanuwa ne ina mamakin furcin shi. Ba magana nake miki ba. Ya faɗa cike da tsawa. Na miƙe jiki na rana ajiye a gefensa ina kallon fuskarsa. Wacce har lokacin idanuwansa a rufe suke. Bai taɓa wayar ba kuma bai ƙara ce min komai ba. Haka muka zauna na tsawon awa 2, lokacin hawaye ya wanke min fuska. A zuciya nake faɗin sai Allah ya saka min. Duk burin da na zuwa nan ya gaza komai. Sai ya gana ɗau da tashi har ma su Ami sun dawo sannan ya tashi ya bar ni a wurin. Na bi shi da kallon tsana ina jin haushinsa mai tsanani. Bedroom ɗin Goggo na shiga na faɗa kan gado. Tsananin ɓacin rai ne yasa na fara sauke numfashi da ƙyar. Zuciyata ta fara buga da sauri da sauri. Shigowar Goggo yasa na ɗago kaina, sannan na ɗago da fuska ta wacce ce kace-kace da hawaye. Ta mamaki ta ce, ke lafiyarki? Kafin ta rufe baki na fara cewa ya Hakim ne yana ni zuwa dinner. Ya tsare ni a wuri ɗaya. Ta ce a wani dalili? Sai na fashe da kuka ba tare da na ce komai ba. Fita dai daga ɗakin ta wuce ɗakin yaya Hakim direct. Lokacin yana zaune ya haɗa kai da gwiwa. Faɗa min dalilin hana Sultana zuwa dinner. Ta watsa mishi tambayar cike da faɗa. A hankali kamar ba zai yi magana ba ce, zauna ne miki bayani. Zama tai kamar yadda ya ce sannan ci gaba da faɗin. Abin da yarinyar nan ke yi ya dace kenan? Ta sa kaya matsatsu. Tana yawo kuma ya fi babu a ce ba wanda zai mata magana. Ta fita waje a dinga tambayar tarbiyyar gidanmu. Wannan ai zubar da mutunci ne da kuma kimar gidanmu. Sannan haka ya saba mu addinin mu. Idan dan ita kaɗai ne ba za mu damu ba. Amma ba zai yiwu a ɓata mana sunan gidanmu. Ina ji kuma ina gani. Bayan musulunci ya koyar da mu gyara ɓarna ta hanyoyi daban-daban. Idan ba za ka iya da hannu ba, za ka iya da baki. Idan ba za ka iya gyara da baki ba, za ka iya gyarawa ta hanyar addu'a. Ni kuma ina da ikon gyarawa da hannu, baki da kuma addu'a. Shekara da shekaru ana ganin iyayenmu masu mutunci, ba zan bari ta ɓata masa suna ba. Ya ƙara magana yana kallon Goggo, wacce jikinta ya sanyi, amma ta ce, na ji abin da ka faɗa. Ai da sai ka ce ta yafa mayafi, ba wai ka hana ta zuwa ga baki ɗaya ba. Yana sakin ƙaramin murmushi ya ce wannan ne punishment ɗinta. Kayan baƙin ciki da takaici ne wanda ban taɓa irinsa ba. Na daɗe ban ci ɓacin rai irin haka ba. Da tunanin Al'amin kala daban-daban na lamshe idona. Bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Washe gari ya kasance ranar ɗaurin aure. Ina ganin suna ta kaiwa da komowa ne musu banza, ko motsawa ban yi ba. Shigowa Gwaggo uku ɗakin tana gani na a kwance, a nau'in ta ke lafiyar ki? Na ce a'a bana jin daɗi ne. Ta rasa yadda kai alamar tausaya sannan ta ce sannan Allah ya baki lafiya. Kaina ya fara ciwo a hankali, ta yana share na fara gumi sosai, saboda zazzaɓi da ta riƙe ni babu wasa. Na yi sai idanuna ina jin sanyi sanyi, hakan ya sa ni cikewa cikin bargo ina jan numfashi sama sama.
Wasa wasa sai ce ya rufe ni ba tare da kowa ya sani ba. Na ta ambatar sunan Allah ina neman ɗauki da kuma taimakonsa. Allahumma la sala illa ma ja'alta rusala. Addu'ar da baki na ke faɗa kenan, ina jiyawa ɓangare zuwa ɓangare. Kaina da ciki na ke murɗawa, na teza baki na ƙasa cike da azaba. Kamar kowane lokaci ina cikin wannan yanayi, wani wahalallen bacci ya ɗauke ni, na faɗa duniyar mafarki, wanda a koda yaushe shine sanadin tashin ciwo na a kowane lokaci. Zaune nake a falon Ummu sanye da doguwar riga fin kallo. Na yi make up ina sakin murmushi ƙasa-ƙasa, cike da murnar zuwar abin ƙauna ta Al'amin. Message ya tura min ya sanar min isowarsa, sai kuma na ji hayaniya mai firgita tunani da kuma nusar da ɗan adam. Na fiye da sauri na ga an zagaye mutum a yashi a ƙasa. Mutanen wurin sai kuka suke. Kallo ɗaya ne fuskar shi, hankali na yi tsananin tashi. Ta yi kaca-kaca, jini yana zuba ta ko'ina. Amina da durƙushe a ƙasa idonta sun kafe gaba ɗaya, ta kasa ko da motsi. Zuwan wata mummunar halitta a matsayin ambulance ce ta firgita ni matuƙa. Irin halittar da na gani a mafarki ne da suka gabata. Bakinta na zubar da jini, ta fara takawa inda nake. A hankali nake ja da baya da baya ina girgiza kai, hawaye masu zafi na zubo min. Wani irin tafka ta kawo min na kurma uban iyo wanda ya janyo hankalin gaba ɗaya 'yan bikin. Na miƙe zaune, gumi ya wanke min fuskata. Zuciyata da ƙirjina na duka mai tsanani. Jikina na rawa yayin da idanuwana ke zubar da hawaye. Ummu ce ta fara bayyana ta rungume ni, hawaye na zubo mata. Sai na fashe da kuka mai tsanani mai cin rai da kuma karya zuciya mai sauraro. Sannan kawai nake ji a voice mutane mabambanta. A fuskokinsu daga tsantsar tausayina wanda ya tasiri a zukatansu. Na yi dauriyar ɗaga musu kai duk da ɗaukewar numfashina da zai iya riskata a kowane lokaci. Zuwan Daddy ya sa mutane ficewa daga ɗakin, aka bar ni iya family members. Cike da tausayi Daddy ya ce, "Sanin Sultana, Allah zai baki lafiya. Jamila, sa mata kayan mu wuce asibiti." Cikin kuka Umma ta ce, "Ciwon Sultana ba na asibiti ba ne, sai nake gani kamar a yi mata maganin Hausa." Jiya kai ne a hankali domin ni kaɗai na san irin azabar da nake ji a jikina, kamar an ƙona ni ta ciki. Halin da nake ciki yasa da cewa a fara na asibitin yanzu shine zai taimaka ta, daga baya sai mu san abin yi. Asibiti aka wuce da ni a lokacin na gama galafaita. Fuskar Hakim kawai nake hashashenta, wata ta kace kace kamar yayi dambe da damisa saboda ciwuka. Cikinsa na zubar da jini ta ko'ina. Ina wani bala'in tsoron shi ne yi tasiri a gare ni. Na rasa idanuna a hankali ina juya kai. Umma kaɗai aka bari tare da ni, sai ta riƙo hannun tana faɗin, "Fasbir safaran Jamila, yi haƙuri, haƙuri mai kyau, domin ladansa baya misaltuwa. Ki yarda da ƙaddara a duk da ta zo miki. Na san kin yaka domin ni shaida ce, amma ki haƙuri. Komai mai wucewa ne. Wata rana sai labari. Hakika rayuwarki gaba ɗaya tana cikin ruɗani da kuma hargitsi. Rayuwa ce wacce baka isa ka fahimci me ke ciki ba har sai mutum yana da kusanci da ke. Kuma rayuwa ce wacce mutane kalilan ke tsintar kansu a cikinta. Saboda yadda take da tsanani, akan hanyar ki ta tafiya akwai tudu da gangare da ramuka masu matuƙar zurfi, wanda idan kika faɗa ɗaya daga cikin su, fitar ki zai yi matuƙar wahala. Ban yi karatun halayyar ɗan adam ba, amma na yi tunani da kuma research mai zurfi a kanki. Rashin kulawar mahaifiyarki shi ya taka muhimmiyar rawar gani a cikin rayuwarki. Rashin kusancin ki ne ya zama kamar katanga a tsakaninku. Uwa ita ce wacce tafi kowa muhimmanci a rayuwar 'ya'yanta, amma mamanki ta watsar da rayuwarki, gashi kina fuskantar ƙalubale. Don haka kina da Ummu, ba zan ga da nemo miki magani a duk inda yake ba. Da gumina da zufata da kukana da kuɗina da ƙarfina har ma da jinina." Ammi, Mami da Baba na zaune a reception, kowanne a cikin su na cikin ruɗani. Ya dafa kai cike da damuwa, ga kuma ciwon kai da ya saukar masa. Ba zai iya misalta halin da yake ciki ba. A duk lokacin da nake kwance a asibiti ko kuma ciwo na ya tashi. A wannan rana ciwo na ya da sabon salo wanda ya tsorata kowa na gidanmu. Bayan awa 3 na farka tare da sauke idanuna akan fuskar Ummu. Ta daga hannayenta sama tana addu'a. Sallamar Ammi da Mami lokaci ɗaya sa na kalli hanyar shigowar su. Suka zauna suna bina da kallon tausayi. Sai na sakar musu murmushi ina amsa ya jikin da suke min. Numfashi na ne ya tsaya cak duk sallamar Yaya Hakim. Idanuwa na suka firfito waje. Na fara gumi ta ko ina, ya karasa shigowa ya tsaya tare da jingina da ƙofa. Hawaye suka fara zubo min cikin rashin kakkautawa. Na rasa idanuwa na sosai ina faɗin, "Ya Hakim, ka fita, bana son ganin ka. Ka fita, ka fita, na shiga uku." Na faɗa ina kifawa saboda tsananin firgici. Ta mamaki Ummu, Ammi da kuma Mami ke kallon shi suna kallon na. Shi ma da mamaki yake kallon su. Ƙara haukace musu ne ina faɗin, "Ka fita, zan mutu, ka fita." Saurin tashi Amita ta janye shi waje suna kallon juna cike da tsantsar mamaki abin da ya faru. Yana fita na ji hankali na ya kwanta. Wata nutsuwa ta zo min, iskar ɗakin ta dawo daidai.
Domin shigowarsa ta toshe min duk wata hanyar iska da. Jingina kaina na yi da bango ina kallon wani ɓangare na daban. Na rasa tunanin da zan yi, domin gaba ɗaya raina da zuciyata a cunkushe suke, amma na kasa yin nazari akan halin da nake ciki. Abu ɗaya na sani, bana ƙaunar ganin Yaya Hakim ko kaɗan. Bana son jin muryarsa, sannan ba zan iya zama wuri ɗaya da shi ba. Cikin ruɗu Ammi ta ce, me yake shirin faruwa da Sultana? Wace irin tsana ce a tsakaninku? Duk da kasancewar ku ɗan uwa na jini wanda kuka taso a gida ɗaya. Na rasa gane bakin zaren wannan al'amarin. A jiya zuciya mai nauyi ya sauke sannan ce, yarinya can na buƙatar magani cikin gaggawa, kuma kamar yadda Ummu ta faɗa ciwon ta ba na asibiti ba ne. Ammi ta kasance cewa ka manta lokacin baya ba irin ruƙiyar da ba a yi mata ba, amma babu komai a jikinta. Wannan lamarin na rikita min tunani da lissafi. Shira yana kallon hanyar ɗakin da nake. Rana ta farko da ya fara nazari mara zurfi a kaina game da rayuwata gaba ɗaya ce, Amme kar ki damu, komai zai daidaita insha Allahu. Hawaye masu zafi ne ke zubo mu. Ammi ta ce, ka duba abin da ta yi yanzu. Daga ganin ka ta rikice gaba ɗaya. A matsayina na mahaifiyarka dole na shiga damuwa mai tsanani. Cikin muryar kwantar da hankali ce, akwai lauje cikin naɗi game da halayyar Sultana. Zan yi bincike mai zurfi, tunda na san ba abu ne mai sauƙi ba, kuma zai ɗauki lokaci mai tsawo, amma ki sa a ranki duk daren daɗewa canji zai shiga cikin rayuwarmu. Ammi ta ce, to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Haka aka ɗaura aure hankalin iyayen maza a tashe, saƙinta ma suna kiran waya akai-akai domin sanin halin da nake ciki. Kwana biyu ne suka sallame ni muka koma gida. A lokacin an gama biki har an kai amarya ɗakin ta, sai dai mu mata addu'ar fatan alkhairin zama lafiya da kuma zuri'a mai albarka. Ina zaune a falo kan dogon kujera, na ɗaura ƙafafuwa na akan filo. Kallon TV nake ƙasa-ƙasa ina tunanin Al'amin, wanda aƙalla yanzu sau biyu muke magana saboda mutane da ke kaina a kowane lokaci. Salama Ali ta sa na waiwaya baya tare da sakar mashi murmushi. Fuskar Yaya Hakim da na hango daga baya sa na yi saurin juya da kaina. A take na ji kaina ya fara juyawa, ina jin wata tsanarsa na yawo a filin zuciyata. Ne ƙwallo da filan sannan na miƙe kamar zan tashi sama na koma ɗaki na kwanta. Ina kallon silin. Da mamaki Ali ya kalli Hakim ba tare da ya ce komai ba. Ya biyo ni ɗakin. Shigowar shi ta sa ni miƙe zaune. Na ce, fushi nake da kai. Laifin mai na yi? Ya tambaya a lokaci ɗaya na daidaita tsayuwarsa tare da kawar da kanshi gefe ya ce, na ji labarin abin da kika yi ma Hakim. Shi yana zuwa ganin ki a asibiti. Ta baki ne ce, kai ka san waye shi kuma. Dan Allah kar ka ƙara min zancen shi. Yace dole ne miki zancen shi kasancewar shi dan uwanki na jini. Ka fita, ga ka shaƙe min wuya akan kai min maganar sa. Ga ka gaggaura min mari ko kuma kai min abu mafi muni akan kai min maganar sa. Na tsane shi, tsana ta hakika wacce babu sulkin tausayi a cikin sa. Ba tare da ya ce komai ba ya fita. A ran shi yake tunanin tabbas akwai alamar tambaya a halayyarta. Na bi shi da rakiyar idanu ina sauke ajiyar zuciya. Kiran Al'amin ne ya shigo wayata, sai na koma na kwanta sannan na ɗaga tare da limshe idanu. Kalaman soyayya masu daɗi da shiga yake faɗa min wanda suka sarkar da zuciyata da sa ta abin da bata niyya ba. Masu mallake zuciya da dukkanin abin da ta kunsa, masu saka masoya a cikin tsananin sauƙin kasancewa tare har abada, wanda a lokuta mabambanta suke jin rayuwarsu ba za ta cika ba ba tare da juna ba. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba don jin shin me ke faruwa da Sultana ne.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da